Akwai garuruwan da ana nasara a kansu.
A wani irin bindigu za su sayi?
A bindigogi kamar wanda doka ta tanada, kowace irin bindiga Najeriya ta yadda ka mallake ta in dai ka biyo doka, ka bi ka'ida. Kuma al'umma
Hadda irin su AA da kuma AA.
Babu bindigar da Najeriya in dai za ka bi ka'ida wadda ba za a baka dama ka mallake ta ba. Abinda ba su 'yan ta'addan da sun ka mallaki bindigogin, to ka'ida sun ka bi. Kai da za ka bi ka'ida ka mallaki bindiga ka, babu wanda ya hana ka. Na farko, abin da nake so ka sani, mai biredi, ko da muka zo gwamnatin nan, an hana ka ɓarawo ya zo ya cutar da kai, babu mai ɗaukan maka mataki, babu wani mai hanawa. Ka zo yau kuna sulhu da mutum, da rana zai zo ya yi sayayya garinku, amma gari ya yi dare ya yi, ya zo yana iya tahowa ya ainihin kwashe maka bisashe, ya ainihin anshe maka wayoyi, ya ainihin ba kashi, ya ci maka mutunci gaban iyalinka. Mai daraja gwamna ya ce mu ba za mu lamunci a yi ma al'ummar haka ba. Yanzu haka maganan nan da nake maka, akwai garurukan da 'yan ta'adda sun maishe su yanda ka san mata in ka shiga gidanka duk abin da ga dama matsayinka na mai gida haka kake yi. Yanzu da zuwan mu, mai daraja gwamna da ya ɗauki matakin na cewa a ɗauki CPG, an ɗauki CPG, akwai garurukan da wallahi barayi ba su iya shiga. Akwai garuruwan da ana nasara a kansu.
A wani irin bindigu za su sayi?
A bindigogi kamar wanda doka ta tanada, kowace irin bindiga Najeriya ta yadda ka mallake ta in dai ka biyo doka, ka bi ka'ida. Kuma al'umma
Hadda irin su AA da kuma AA.
Babu bindigar da Najeriya in dai za ka bi ka'ida wadda ba za a baka dama ka mallake ta ba. Abinda ba su 'yan ta'addan da sun ka mallaki bindigogin, to ka'ida sun ka bi. Kai da za ka bi ka'ida ka mallaki bindiga ka, babu wanda ya hana ka. Na farko, abin da nake so ka sani, mai biredi, ko da muka zo gwamnatin nan, an hana ka ɓarawo ya zo ya cutar da kai, babu mai ɗaukan maka mataki, babu wani mai hanawa. Ka zo yau kuna sulhu da mutum, da rana zai zo ya yi sayayya garinku, amma gari ya yi dare ya yi, ya zo yana iya tahowa ya ainihin kwashe maka bisashe, ya ainihin anshe maka wayoyi, ya ainihin ba kashi, ya ci maka mutunci gaban iyalinka. Mai daraja gwamna ya ce mu ba za mu lamunci a yi ma al'ummar haka ba. Yanzu haka maganan nan da nake maka, akwai garurukan da 'yan ta'adda sun maishe su yanda ka san mata in ka shiga gidanka duk abin da ga dama matsayinka na mai gida haka kake yi. Yanzu da zuwan mu, mai daraja gwamna da ya ɗauki matakin na cewa a ɗauki CPG, an ɗauki CPG, akwai garurukan da wallahi barayi ba su iya shiga. Babu wata mazaɓa ko kuma wani gari wanda an kai ibtila'i wanda ko na 'yan bindiga ko kuma makamancinsa wanda mataimakin gwamna bai je ba. Mataimakin gwamna yana tahiya da yawun gwamna, mataimakin gwamna yana tahiya a madadin gwamnatin jihar Zamfara. Ba wannan magana da ake yi wai gwamna bai zuwa menene, wannan maganganu duk maganganu ne kawai na 'yan siyasa. Mai daraja gwamna, duk wanda zai tahiya irin mataimakin gwamna ya tashi ya je ga gari, bai tafiya gaban kai ne, domin ba gaban kai ne yaka aiki ba, yana aiki a madadin gwamnati, yana aiki a madadin gwamna. Duk abin da mataimakin gwamna zai tahiya ya a madadin gwamna zai yi ne, a madadin gwamnati zai yi ne. Saboda haka, kamar yadda ka faɗa, hoho baya warke ciwo, amma yana rage raɗaɗi. To gwamnati ko yaushe duk inda abu ya faru, gwamnati tana zuwa ta jajanta. Domin abin da nake so ka sani, rana da ta gabata, rana ta yau kamar yanzu, Malam Mani bai shigo Zamfara, bai shigo ainihin Gusau ba, yana ainihin waɗancan ƙauyuka na Ƙauran Namoda inda abubuwa sun ka faru, ya je kuma an jajanta musu a madadin gwamnatin jihar Zamfara tare da ciyaman da kansiloli gaba ɗaya, kowa an tafi, duk wani mai faɗa a ji a yankin Ƙauran Namoda da kuma wannan gwamnati ya zo wurin nan. To saboda haka maganar da ake cewa wai gwamna bai zuwa jaje ko kuma gwamnati ba ta zuwa jaje, wallahi wannan magana ce ta 'yan siyasa kawai, kuma suna faɗa ne dan wai kawai dai a ainihin wautar da nan. Zaka ji an ce maka wai ba mai ko kuma menene, kuma mu mun sani cewa mai ma na a baiwa jami'an tsaro ba haƙƙinmu ba ne, amma wallahi tun daga matakin local government babu wani sati wanda ba mu ba jami'an tsaro mai, babu satin da ba mu ba jami'an tsaro mai. Kuma duk wani operation da za a taya, duk ko mun sani ko ba mu sani ba, mu ka kiran su mu ce ku zo ku gaya muna me kuka buƙata a yi maku. Wallahi matsalar da muke ciki na security Maradun local government, mu mun san da cewa wallahi siyasa ce kawai, mun sani matsalar Maradun siyasa ce, ba a bare. Mun san da akwai sojan da an ka ɗauke ke mana wanda ka wakiltar Mafara, an ka Gumi, Bukkuyum, Bakura da Maradun. An ɗauke shi sakamakon yana shiga yana yaƙa ɓarayin nan. Domin me? Akwai babban mutumin da ya kira shi ya ce don obanai shi ba shi dama ya tashi ya je can inda ya ji.
To daga haka na an ɗauke shi, yanzu ana nan ana zargi ne wai menene yana ainihin an so shanu bai bawa kaza kaza. Kuma wallahi al'umma sun yi baƙin ciki, sun yi jimami na ɗauki mutunan nan. Wannan maganganu duk da ake yi na cewa wai kaza kaza menene, wallahi tallahi mu muna abin da ya dace ga harkar tsaro, kuma wallahi babu gudu babu ja da baya. In dai magana sulhu ce, duk maganar da mai daraja gwamna ya, wallahi muna ta da shi. Alhamdulillahi, wallahi ana samun sauƙi. Mu dai inda an ka ƙarfin mutanen nan, duk inda hagga ana samun issue na matsalolin nan, wallahi sun rinjaye mutane ne. Ko mutane ya kamata su tashi haikan su kare rayukansu. Rayuwar nan guda ce, mutuwa guda ce, kuma dan barawo na tsoronta. Kana yanda nika tsoron mutuwa, wallahi barawo na tsoronta. Kai hasali har ya hina tsoronta. Domin me? Ni na san cewa barawo ya kashe ni, alhamdulillah ina da yaƙinin da ikon Allah zan shiga aljanna. Shi na yaƙi domin a yaƙi ainihin Lakurawan da suke damuwarsu. Jihar Zamfara mun ga cewa wai tun daga matakin ƙasa wai an naɗo wasu kwamiti wai su zo su yi sulhu ba ma tare da ra'ayin gwamna ba. To shi yasa muka da yaƙinin cewa wannan abun siyasa ce. Kuma mun san cewa irin Kebbi, Neja da Katsina da Sokoto duk kana jin ba ka rasa ba ana yakan mutanen nan. Amma mu yanzu nan duk sadda ka ji an yaƙi barayi, wallahi in ka ji an yaƙi barawo so 10 a Zamfara, to sai ka samu kashi 8 ba wai sojoji ba ne suke yaƙa su, hunters ne da ainihin askara mai daraja gwamna. Domin mu mun san Zamfara babu masu yi muna aiki yadda al'umma suke so irin wallahi DSS, su kaɗai mun kasan suna muna aiki, suna yaƙa
Yanzu duk irin su Halilu Sububu da an haka kashe da manyan 'yan bindigar aka kashe, dukkan su askara na kashe su.
A to collaboration ne na askarawa da sauran jami'an tsaro. Duk wani abu da kake gani, su askarawan nan da kake gani, su kansu sojoji in za su je daji suna zuwa da su, ba wai sojoji huɗu suke zuwa ba fa. Yanzu mutanen da aka kashe irin Shinkahi, ina zuwa, shekaran jiya da aka kashe, kusan in ce shekaran jiya ko kuma in ce satin da ya wuce, barayin da aka kashe kimanin barawo 130 da wani abu, wa ya gaya maka sojoji suka kashe su? Askarawa suka kashe su. Kuma mun sani, kuma an sani, kai kanka ka sani, ba wani magana ɓoye-ɓoye ga Zamfara. Duk wani yaƙi da hagga ana yi, nasara da hagga ana samu, domin an ga ana samun nasara ne ana ai ba a taba ba a takkar da wagga hayaniya ba, ana nuna cewa su tashi tsaye su ta hayaniya sai da an haga an kashe wannan barayin
sama da askara na samun nasara, me yasa ba a ƙara ɗaukar su?
A'a, ai ba wai ƙara ɗaukar su abba ai ba. A gwamnatin Zamfara ta 'yan Gusau ce, magana ce ta iska. Kamar yadda ka sani cewa gwamnan Zamfara ya gyara asibiti Gusau, gwamnan Zamfara ya gyara ta Maradun, ya gyara ta Mafara, ya gyara ta Gumi, ya gyara sakandare, ya gyara firamare, ya gyara duk wasu abu asibitoci waɗanda suke neman a gyara su, kuma an gyara su. Waɗanda ba a gyara ba kuma suna kai. Kuma nan ba a yi sati ba mai daraja gwamna an yi council meeting, an tabbatar duk mazaɓa za a ɗauko kimanin mutum biyar biyar, shi ma karo na biyu za a ɗauko mutum biyar biyar hudun za a taimaka ma da kuɗi mai kuɗi masu kyau domin su yi jari. Kuma karo na ainihin uku wanda mai daraja gwamna ya faɗa cewa za a ɗauko kimanin mutane 300 da wani abu, za a taimaka masu da kuɗi 700,000 ƙasa za a ba su, waɗannan kyauta za a ba su. Kuma akwai kuɗi wanda an ka ce za a baiwa 'yan kasuwa bashi daga bakin miliyan 5 zuwa abin da ya kai miliyan 7, za a ɗauko su domin a taimaka mutane a ainihin rage raɗaɗi da halin da ake ciki. So magana wai wani ya ce wai gwamnatinmu ba ta aiki ko kuma ba ta kula ga ainihin mutanen karkara, wannan magana ce ta iska. Kai ka sani kuma ka gani kwangilgilan na an ba da su, ba wai iska ba, ba shace faɗa ba.
Wani rabul kahin wannan gwamnati, ko in ce wannan gwamnati ta hau, yana ɗaya daga cikin inda ake zarginta da cewa a kusan abin da ya shafi harkar welfare kusan tana da ƙaranci ne. Har ma mai daraja gwamnati kan faɗi cewa da a ce baiwa mutane kuɗi zai sa Zamfara ta ci gaba, da tuni Zamfara ta sauran jihohin da sun wuce. Yanzu kuma ka dawo ga maganar a ba da kuɗin, ba ka ganin cewa kuna ƙoƙarin ba da kuɗin ne da kuma kwangilolin a bayan shekara 2 da abu kuna yi ne dan ɗaya siyasa?
Yan uwa na al'ummar jihar Zamfara da ma ƙasa baki ɗaya, kamar kullum suna na Honorable Bello Hussaini, kansila mai wakiltar mazaɓar Faro Magami a ƙaramar hukumar mulkin Maradun a jihar Zamfara.
A wannan shine karon farko da ka ziyarci wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV. Za mu so mu san makasudin kana ziyarci wannan gidan TV namu.
To alhamdulillahi, Kamar yadda ne fara yi a matashiyata, suna na Honorable Bello Hussaini, kansila mai wakiltar mazaɓar Faru Magami a yaren mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal. A wannan shine karo na farko da zuwa wannan tasha mai albarka ta Mai Biredi. A kuma babban abin da ya kawo ni, abu na farko, na zo ne domin in yi magana a kan abin da ya shahi maganar da na ga wani malami ya yi. A gaskiya magana ce wadda ta bani mamaki. Ya ga cewa ya kamata mu zo mu wayan ma da al'umma kai, mu yi hoshin baki akan abubuwan da mun ga ya yi magana a kansu, wanda kullum mu maganganun da muke yi akan matsalar tsaron Zamfara, mun san da cewa kawai ana sponsoring ɗinta ne, ana amfani da ita ne domin a cimma wasu muradu na 'yan siyasa tun daga matakin ƙasa har matakin jiha. Wannan magana haka take, ni na sani.
To bari mu kalli, akwai malamai da yawa a Najeriya, a jihar Zamfara, waɗanda kuma dukkansu suna karantarwa a kamar da dace tare da wa'azoza. Wani daga cikin malami kake magana a kai?
Eh, alhamdulillahi, malamin da zan yi magana a kai ne ba kowa ba ne illa Musa Yusuf Asadu Sunna, ɗan Kaduna, wanda satin da ya wuce na ji yana wasu maganganu, wanda cikin maganganun nashi, a matsayi ne na babban malami yadda yake kirarin kai ne shi babban malami ne, maganganun akwai tuka da warwara, domin a matsayi ne na malami wanda ana kallo ne, ana saurari ne, har zai buɗe baki yana alfahari yana cewa wai shi ya je ya ga Turji. To menene abun shawa, menene abun alfahari, menene abun farin ciki da ka je ka ga Turji, wanda har wai kai wasu ne kake son kamar yamma da raddi, kana nuna cewa irin kai kana iya ganin Turji, kamar abin da muke faɗa. Kuma cikin maganar da ya yi, exactly shi kai ne yake cewa ya je ya ga Turji, kuma ba shi ɗaya ya tahi ba, da jami'an tsaro ya tahi. Shi waɗanne irin jami'an tsaro? Na farko sojoji ne, 'yan sanda ne, civil defense ne, a duk dai wani jami'an tsaro wanda na san cewa ba da askarawan Zamfara aka je ba, kuma ya ce Shinkafi suka je. To abin da nika so mutane su fahimta, ku lura ku gane cewa tsaron Zamfara kawai manufa ce. Domin me? Ana cewa ba a san ina Turji yake ba. Kwana-kwanan nan akwai yaro wanda ya zo ya yi bidiyo akan cewa wai shugaban ƙasa ya mutu. Tun daga Abuja aka je Kano, har anguwarsu aka je aka ɗauko shi. Amma mutane ku sani cewa akwai 'yan uwanmu suna cikin daji. Kusan sati 2 da ya wuce an yi bidiyon su, mutum sama da 200 wanda suna cikin daji, an ƙyale su suna shan kashin ruwa, ana kashe daga cikinsu, ana azabtar daga cikinsu. Da zarar ka gansu yanda 'ya'yansu suke sun rame sun lalace. Amma akwai takalolajin da Najeriya take amfani da shi ya a ji a ɗauki wanda ya zagi shugaban ƙasa a kai shi Abuja, har a kai shi prison. Amma Najeriya ba ta da takalolajin da za ta ɗauko, za ta ta ɗau an so mutanenta da an ka ɗauke kimanin watanni da yawa da shekaru ana ta'azabtar da suwa. Ɗan ta'adda zai yi bidiyo ya zo ya haska ya ce gashi yana kaza yana kaza, ga mutane kaza, in ba a kawo mai kuɗi kaza ba sai ya kashe mutanen nan. Amma Najeriya ana kallo an yi shiru an zuba ido. Domin me? Ba wai manya aka taɓa ba, talakawa ne ake kashewa. Saboda haka ina kira ga al'ummarmu, wallahi tallahi mu holka mu gane su wane ne matsalar mu, su wane ne ba son a zauna lafiya. Wallahi tallahi ina da yaƙinin kamar yadda ni sani, nisan Najeriya, nisan abubuwan da a cikin Najeriya, Najeriya tana da ƙarhin da duk inda ɗan ta'adda yake yi bidiyo gashi kaza kaza, wallahi a kai mai hari cikin 30 minutes an gama da shi. Amma me? Saboda ita Najeriya waɗannan banditry ɗin da ake amfani da ake fama da su a jihar Zamfara ko kuma in ce arewa maso yamma, ba wai ana son su ƙare ba ne, ana amfani da su ne domin biyan buƙatun 'yan siyasa. Wannan kakkaraba wannan magana, magana haka take.
Kai ne kansila na yankin Faru da Magami. A lokacin da kuna yaƙin neman zaɓe, a ku da kanku kuka faɗin cewa a zaɓe ku in kun ka hau za ku dawo da za ku yi maganin matsalar tsaron jihar Zamfara. Da kun ka hau, wani ƙoƙari kun kai akai?
Alhamdulillahi, Allah ya sani mun yi ƙoƙari. Na farko abin da mun ka fara yi shine mun ja daga, kamar yadda muka isko an ɓata gwamnati, an ɓata ainihin jiha, wanda ɗan ta'adda Zai iya tasowa tun daga daji ya shigo har cikin garin Gusau. Babban misali, zai iya shigowa cikin garin Gusau ya yi harbe-harbe, ya yi rashin mutunci ne, ya tashi ya taya ta, kuma ana sulhu da shi, ya bawa da za ka yi da shi. Amma da zuwan mu, zuwan mai daraja gwamna, farko ya ce shi bai lamunce da wannan abu ba, ya ja daga, ya ce ba zai yi sulhu da 'yan bindiga ba. Da ya zauna da 'yan bindiga, gwanda ku mutanen gari ku tashi ku kare kanku, gwamnati tana tare da ku. Kuma wannan maganar da nake gaya ma, har yau har gobe akwai garuruwan da sun ka tashi sun ka kare kan, sun ka nemi Allah ya taimake su, kuma gwamnati ta sa hannunta, gwamnatin jiha ta ce idan mutum ya zo da makami zai cutar da kai, kai ma ɗauki makami ka kare kanka. Addinin Musulunci haka ya ce.
Honorable, kai jami'in gwamnati ne.
Na'am.
A 'yan bindigan nan suna da makamai wanda ko jami'an tsaro ba su da suwa.
Na'am.
Ta ya za a mai bindigar toka ya iya kare kai ne?
Alhamdulillahi, ni na sani yanzu haka akwai garuruwan da zan lissafa ma waɗanda da bindigan mai tuka suka kare kansu, kuma Allah na kare su.
Kuma banda ba su shiga garin ba.
Bari in gaya ma, bandits duk inda ka ji an ce suna tashi tsaye suna kare kansu, to garin shi ya tashi da bindigar da agare. Bari in gaya ma, mutanen nan dududu duk bala'i, duk bala'i ba su zuwa ga gari a ce sama da mutum 300 sun zo ga gari. Amma yanzu duk garin da za a ce ma wannan gunduma ce ta mazaɓa, mutum nawa za ka kiyasta akwai su cikin garin nan? Mutum nawa za ka kiyasta cewa suna iya haɗa dubu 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 a haɗa a sawo bindigogin? Taron yawa ya fi taron ƙarfi. Na yarda da magana ka na cewa suna da manyan bindigu, amma duk da manyan bindigun, wallahi tallahi akwai garuruwan da ana nasara a kansu.
A wani irin bindigu za su sayi?
A bindigogi kamar wanda doka ta tanada, kowace irin bindiga Najeriya ta yarda ka mallake ta in dai ka biyo doka, ka bi ka'ida. Kuma al'umma Babu bindigar da Najeriya in dai za ka bi ka'ida wadda ba za a baka dama ka mallake ta ba.
Hadda irin su AA da kuma AA.
Abinda ba su 'yan ta'addan da sun ka mallaki bindigogin, to ka'ida sun ka bi. Kai da za ka bi ka'ida ka mallaki bindiga ka, babu wanda ya hana ka. Na farko abin da nake so ka sani, mai biredi, ko da muka zo gwamnatin nan, an hana ka ɓarawo ya zo ya cutar da kai, babu mai ɗaukan maka mataki, babu wani mai hanawa. Ka zo yau kuna sulhu da mutum, da rana zai zo ya yi sayayya garinku, amma gari ya yi dare ya yi ya zo yana iya tahowa ya ainihin kwashe maka bisashe, ya ainihin anshe maka wayoyi, ya ainihin ba kashi, ya ci maka mutunci gaban iyalinka. Mai daraja gwamna ya ce mu ba za mu lamunci a yi ma al'ummar mu haka ba. Yanzu haka maganan nan da nake maka, akwai garurukan da 'yan ta'adda sun maishe su yanda ka san mata in ka shiga gidanka duk abin da ga dama matsayinka na mai gida haka kake yi. Yanzu da zuwan mu, mai daraja gwamna da ya ɗauki matakin na cewa a ɗauki CPG, an ɗauki CPG, akwai garurukan da wallahi barayi ba su iya shiga. Na yadda har gobe har jibi muna da issue na security a jihar Zamfara, amma har gobe har jibi maganar da nake yi da confidence ina faɗa, wallahi mai daraja gwamna ya yi ƙoƙari akan ganin cewa ya baiwa al'ummar yankunan nan dama su kare ainihin rayuwarsu ga ainihin wannan hare.
Tsaron rayuka da dukiyoyin al'umma kusan ya ta'allaka ne ga gwamnati. Kana ganin abun a zo a gani ne a gwamnati ta ce kai je kare kanka? Kana ganin idan bindigogin sun kai a cikin al'umma, abun ba zai zama ƙarfin kafa a cikin al'umma ba?
Alhamdulillah, maganar da nake so ka sani, a shi community idan za ka mallaki bindiga, ba just illegal ni matsayina na Bello zan je in mallaki bindiga ba, haka ake yi ba. Na farko, babban abin da ake, bindigan nan ko za ka mallake ta sai da sa hannun uban ƙasa, sai da ainihin sa hannun ainihin emir ga local government, sai da sa hannun chairman na local government, duk wasu dai kuɗin da aka buƙata a ce ka mallaki bindigan nan, ka je ka mallake ta domin guje ma cewa kamar yadda su 'yan bandit suka mallaki bindigogin su, kai ka kauce ma wannan abubuwan. Kuma abin da yasa nake son ka gane cewa su wannan gwamnatin tarayya ba ta shirya magance matsalar tsaro ba. Babban abin da yasa ina jin wasu maganganu suna ce wai yan APC Zamfara, wai hai mutum ya buɗe baki ya ce wai a sa dokar ta ɓaci, da kai mi Zamfara wanda za ka sa a sa dokar ta ɓaci. Na farko abin da yasa na yi wannan maganar, muna da mazaɓa 147 a jihar Zamfara. Mazaɓun da muke da jami'an tsaro ba su kai mazaɓa a ainihin 80 ba ko 90 a jihar Zamfara.
Gashi kun kirkiri askarawa.
Na'am, abin da yasa
Dan me su askarawan ba a kai su ta inda babu jami'an
Abin da yasa haka ji a ainihin askarawa da kake magana, bari in baka wannan amsa sai in dawo ga magana ta. Askarawa da kake magana, Babu wata mazaɓa wadda mai daraja gwamna ya ce ka a ɗauki askarawa nan na a ɗauka. Duk wata gunduma da ka sani ta jihar Zamfara, babu inda babu askarawa.
A garin Faru ko kuma Magami da kake wakilta, ba askari na a gare ku?
Muna da ba askari, saboda ka san an ɗauke su ainihin ward. So mazaɓar da nake wakilta, Faru da Magami. Magami tana da CPG kimanin CPG 10, ainihin Faru tana da CPG kimanin 13 ko 14.
Me yasa ba ɗauke su da yawa ba?
Babban abin da yasa ba ɗauke su da yawa ba, ana son a yi training ɗinsu a gami suka iya yi. Kuma da aka ɗauke su, ba wai an ce CPG nan su kaɗai za su yi aiki ba. Na farko, abin da yasa nake so ka sani, ita gwamnati ta yi haka ne domin ta taimaka maku da mutane waɗanda za su zama cewa ita wannan gwamnati take ɗaukan nauyinsu, waɗanda za su taimaki al'umman nan. Da yawa akwai garurukan da baka ma gane CPG, ba ka gane wanda ba CPG ba. Domin me? Duk suna yi ne domin su kare rayukansu. Ba wai mu magana da muke wai mun ɗauki CPG ba ne don mu namu ne. An ɗauki CPG ne don tausaya ma al'ummar da muke wakilta ga yankunanmu.
A yawanci al'ummar jihar Zamfara suna kokawa da wannan gwamnatin taku cewa a wannan matsala ta tsaro a tabbas ta hi ƙarfin gwamna, kamar yadda ya ka faɗi da suka faɗi cewa, amma me ke sa idan an kai hari a wuri ko kuma ƙila al'ummar da ke cikin wani yanayi ba a zuwa jaje, musamman shi gwamnan kusan ba a gani ne yana yawan zuwa inda wani abu ya faru, kila ya kai tallafi ko kuma ya jajanta wasu? Wanda masu magana sun ce sannu ba ta warke ciwo, amma tana sa mutum ya ɗan ji
To alhamdulillah, wannan magana da kai kanka ka san ba haka take ba. Domin me? Abin da yasa na ce kai kanka ka san ba haka take ba, gwamna da mataimakin gwamna an ka zaɓe su. Ba wai gwamna shi aza gwamna mataimakin gwamna ba, tare an ka zaɓe su. Ko da ka zaɓi gwamna, duk wanda ya zaɓi Dr. Dauda ya zaɓi Malam Mani. Malam Mani yana matsayin acting gwamna in gwamna bai nan. Na ɗaya, abin da nake son ka san, duk aikin da gwamna zai iya yi, mataimakin gwamna na iya yi. Domin me? Yana an sa umarni daga gwamna. Babu wata mazaɓa ko kuma wani gari wanda an kai ibtila'i wanda ko na 'yan bindiga ko kuma makamancinsa wanda mataimakin gwamna bai je ba. Mataimakin gwamna yana tahiya da yawun gwamna. Mataimakin gwamna yana tahiya a madadin gwamnatin jihar Zamfara. Ba wannan magana da ake yi wai gwamna bai zuwa menene, wannan maganganu duk maganganu ne kawai na 'yan siyasa. Mai daraja gwamna, duk wanda zai tahiya irin mataimakin gwamna ya tashi ya je ga gari, bai tafiya gaban kai ne, domin ba gaban kai ne yaka aiki ba, yana aiki a madadin gwamnati, yana aiki a madadin gwamna. Duk abin da mataimakin gwamna zai tahiya ya a madadin gwamna zai yi ne, a madadin gwamnati zai yi ne. Saboda haka, kamar yadda ka faɗa, hoho baya warke ciwo, amma yana rage raɗaɗi. To gwamnati ko yaushe duk inda abu ya faru, gwamnati tana zuwa ta jajanta. Domin abin da nake so ka sani, rana da ta gabata, rana ta yau kamar yanzu, Malam Mani bai shigo Zamfara, bai shigo ainihin Gusau ba, yana ainihin waɗancan ƙauyuka na Ƙauran Namoda inda abubuwa sun ka faru, ya je kuma an jajanta musu a madadin gwamnatin jihar Zamfara, tare da ciyaman da kansiloli gaba ɗaya, kowa an tafi, duk wani mai faɗa a ji a yankin Ƙauran Namoda da kuma wannan gwamnati ya zo wurin nan. To saboda haka maganar da ake cewa wai gwamna bai zuwa jaje ko kuma gwamnati ba ta zuwa jaje, wallahi wannan magana ce ta 'yan siyasa kawai, kuma suna faɗa ne dan wai kawai dai a ainihin wautar da mutane.
Al'ummar ka na Faru da Magami, wani hali suke ciki akan
Alhamdulillahi, al'umma ta Faru Magami, kamar yadda ka sani, tsakanin da Allah muna fama da wahalhalu na security. Allah ya sani, ni babu wani abu da zan iya ɓoyewa akan harkar halin da muke ciki yau. A duk inda abu ya faru, a CPG nan da muke da dama da su, domin me? Ni yanzu nan da kaka gani na soja da nake da shi a ainihin Faru, ina da nambarsa. Tun kamen abu ya faru, in abu ya ko kuma zai faruwa, in mutane suka kira ni, wane ga halin da ake ciki, ka yi magana kaza kaza, nan zan ɗauki waya in ce mai ga halin da al'umma suke ciki. Nan za ka ji an ce maka wai ba mai ko kuma menene. Kuma mu mun sani cewa mai ma na a baiwa jami'an tsaro ba haƙƙinmu ba ne, amma wallahi tun daga matakin local government babu wani sati wanda ba mu ba jami'an tsaro mai, babu satin da ba mu ba jami'an tsaro mai. Kuma duk wani operation da za a taya, duk ko mun sani ko ba mu sani ba, mu ka kiran su mu ce ku zo ku gaya muna me kuka buƙata a yi maku. Wallahi matsalar da muke ciki na security Maradun local government, mu mun san da cewa wallahi siyasa ce kawai.
Kawai mun sani matsalar Maradun siyasa ce, ba a bare. Mun san da akwai sojan da an ka ɗauke ke mana wanda ka wakiltar Mafara, an ka Gumi, Bukkuyum, Bakura da Maradun. An ɗauke shi sakamakon yana shiga yana yaƙa ɓarayin nan. Domin me? Akwai babban mutumin da ya kira shi ya ce don obanai shi ba shi dama ya tashi ya je can inda ya ji. To daga haka na an ɗauke ke shi, yanzu ana nan ana zargi ne wai menene yana ainihin an so shanu bai bawa kaza kaza. Kuma wallahi al'umma sun yi baƙin ciki, sun yi jimami na ɗauki mutunan nan. Wannan maganganu duk da ake yi na cewa wai kaza kaza menene, wallahi tallahi mu muna abin da ya dace ga harkar tsaro. Kuma wallahi babu gudu babu ja da baya. In dai magana sulhu ce, duk maganar da mai daraja gwamna ya, wallahi muna ta da shi. Alhamdulillahi, wallahi ana samun sauƙi. Mu dai inda an ka ƙarfin mutanen nan, duk inda hagga ana samun issue na matsalolin nan, wallahi sun rinjaye mutane ne. Ko mutane ya kamata su tashi haikan su kare rayukansu. Rayuwar nan guda ce, mutuwa guda ce, kuma dan barawo na tsoronta. Kana yanda nika tsoron mutuwa, wallahi barawo na tsoronta. Kai hasali har ya hina tsoronta. Domin me? Ni na san cewa barawo ya kashe ni, alhamdulillah ina da yakinin da ikon Allah zan shiga aljanna. Shi kuma in na kashe shi wuta zai shiga. Saboda haka mutane wallahi har da tsoro ya dan shiga jikinsu. Kuma wallahi tallahi wannan abubuwan da haka gani, a kamar yadda nake ta faɗa, akwai siyasa, mu mun sani.
Siyasa kamar Kamar
Akwai siyasa. Domin me? Abin da ya sani ce akwai siyasa, mu mun san tsohuwar gwamnati babu irin dama da Buhari bai ba su ba. Buhari ya kira su, kuma Buhari ya faɗa ga duniya, ya ce gwamnan Zamfara da gwamnan Zulum babu wani abu da bai ba su ba wanda suka buƙata ga harkar yaƙar ɓarayi ko kuma 'yan Boko Haram.
Tun da ya ba su wannan damar, ya an kai ba kai ƙarshen matsalar ba lokacin?
A'a, gwamnatin mu ta da an ba ta wannan dama, amma sai ta kirkiro da cewa sulhu za ta yi, wanda haka kirkiro cewa kowace ainihin local government za a gina rugga, wanda ruggar yanzu wadda an ka gina irin Maradun local government, ruggar da an ka gina yanzu, abin da nake gaya maka, babu window ko guda. Kuma duk an kwashe komi. Bayan babu window ko guda, kai yanzu haka ba ka iya zuwa wurin, ba ka iya zuwa gaba ɗaya, babu abin da an ka yi. An ka kirkiro da maganar sulhu, a ɗauki miliyan 200 a ba hudanga, a ɗauki miliyan 50 a ba hudanga. Shin mutanen nan wai da aka cewa wai a yi sulhu da su, don girman Allah wanda ya san me an kai masu ya zo ya gaya mana, shin me an kai masu? In cin amana ka kace an yi Najeriya, shin mu an ci amanan mu? Kai da ka zo, shin da kace an ci amana ka, shin wacce amana ka? Sun ce gwamnati suke son a yi sulhu da su, to sun su al'umma talakawa me sun kai masu takamaimai? Mi al'umma talakawa nan masu? Ban san shi ba.
Wannan matsala ta matsalar tsaro a jihar Zamfara, kamar ka faɗa cewa siyasa ta hana kai ƙarshen ta, su sauran jihohin da ke zagaye da ita, me hana kai ƙarshen matsalar?
Alhamdulillah, abin da ya sani ce haka nan, a jihar Kebbi mun ga ba a wuce wata ɗaya ba an tura masu da ainihin motoci na yaƙi domin a yaƙi ainihin Lakurawan da suke damuwarsu. Jihar Zamfara mun ga cewa wai tun daga matakin ƙasa wai an naɗo wasu kwamiti wai su zo su yi sulhu ba ma tare da ra'ayin gwamna ba. To shi yasa muka da yaƙinin cewa wannan abun siyasa ce. Kuma mun san cewa irin Kebbi, Neja da Katsina da Sokoto duk kana jin ba ka rasa ba ana yakan mutanen nan. Amma mu yanzu nan duk sadda ka ji an yaƙi barayi, wallahi in ka ji an yaƙi ɓarawo so 10 a Zamfara, to sai ka samu kashi 8 ba wai sojoji bane suke yaƙa su, hunters ne da ainihin askara mai daraja gwamna. Domin mu mun san Zamfara babu masu yi muna aiki yadda al'umma suke so irin wallahi DSS, su kaɗai mun kasan suna muna aiki, suna yaƙa
Yanzu da irin su Halilu Sububu da an kashe da manyan 'yan bindigar aka kashe, dukkan su askara na kashe su.
A to collaboration ne na askarawa da sauran jami'an tsaro. Duk wani abu da kake gani, su askarawan nan da kake gani, su kansu sojoji in za su je daji suna zuwa da su, ba wai sojoji huɗu suke zuwa ba fa. Yanzu mutanen da aka kashe irin Shinkahi, ina zuwa, shekaran jiya da aka kashe, kusan in ce shekaran jiya ko kuma in ce satin da ya wuce, barayin da aka kashe kimanin barawo 130 da wani abu, wa ya gaya maka sojoji suka kashe su? Askarawa suka kashe su. Kuma mun sani, kuma an sani, kai kanka ka sani, ba wani magana ɓoye-ɓoye ga Zamfara. Duk wani yaƙi da hagga ana yi, nasara da hagga ana samu, domin an ga ana samun nasara ne. Ana ai ba a taba ba a takkar da wagga hayaniya ba, ana nuna cewa su tashi tsaye su ta hayaniya, sai da an haga an kashe wannan barayin
sama da su askara na samun nasara.
Me yasa ba a ƙara ɗaukar su?
A'a, ai ba wai ƙara ɗaukar su abba ai ba, akwai hudan da sun hi su gogewa, shi yasa aka ɗauko su daga wasu sassan jihohi irin su ainihin Maiduguri da ainihin Bauchi, ana ɗauko su ana saƙa su tsakanin askarawan suna aiki tare. Domin me a tsaya a ɓata lokaci a ce sai an ƙara yi musu training, wani ɓata lokaci ne. Amma bari a ɗauko waɗanda su suna da training sai su taimaka a yi yaƙin. Shi yasa kawai ba wai ƙara ɗauka abba ai ba. Ai duk inda ka sani yanzu irin Shinkafi, Ƙauren Namoda da nan Gusau, irin su Mada, su ainihin Bukuyum, duk akwai su, an kai su, suna nan suna aiki, kuma ba wai ba su aiki.
Mu dawo akan jagorancin ku, a ma'ana salon jagorancin Gwamna Dauda Lawal. Yawanci a mutanen ku na karkara na kokawa da cewa a gwamnatin ta 'yan Gusau ce kurum, banda ku al'ummar karkara. Kai a matsayinka na ɗaya daga cikin jagororin mutanen karkara, ya kake ganin gwamnatin?
A to, alhamdulillahi, kana Zamfara ina Zamfara, ba a wuce sati 2 ba mai daraja gwamna duk wata gunduma da ka sani a jihar Zamfara babu inda ba a ɗauko kimanin mutum ɗaɗɗai karon farko na farko ne, kamar yadda faɗa, karo na farko ne an kai, babu inda ba a ɗauko kimanin mutum guda guda ba wanda za a ba su kwangila. Akwai kwangila wanda an ba shi ta sama da miliyan 40, akwai wanda an ba kai kwangilan nan ba ta kasa ga miliyan 40 sai dai sama. To maganar da wani zai zo ya ce wai gwamnatin Zamfara ta 'yan Gusau ce, magana ce ta iska. Kamar yadda ka sani cewa gwamnan Zamfara ya gyara asibiti Gusau, gwamnan Zamfara ya gyara ta Maradun, ya gyara ta Mafara, ya gyara ta Gumi, ya gyara sakandare, ya gyara firamare, ya gyara duk wasu abu asibitoci waɗanda suke neman a gyara su, kuma an gyara su. Waɗanda ba a gyara ba kuma suna kai. Kuma nan ba a yi sati ba mai daraja gwamna an yi council meeting, an tabbatar duk mazaɓa za a ɗauko kimanin mutum biyar biyar, shi ma karo na biyu za a ɗauko mutum biyar biyar hudun za a taimaka ma da kuɗi mai kuɗi masu kyau domin su yi jari. Kuma karo na ainihin uku wanda mai daraja gwamna ya faɗa cewa za a ɗauko kimanin mutane 300 da wani abu, za a taimaka masu da kuɗi 700,000 ƙasa za a ba su, waɗannan kyauta za a ba su. Kuma akwai kuɗi wanda an ka ce za a baiwa 'yan kasuwa bashi daga bakin miliyan 5 zuwa abin da ya kai miliyan 7, za a ɗauko su domin a taimaka mutane a ainihin rage raɗaɗi da halin da ake ciki. So magana wai wani ya ce wai gwamnatinmu ba ta aiki ko kuma ba ta kula ga ainihin mutanen karkara, wannan magana ce ta iska. Kai ka sani kuma ka gani kwangilgilan nan an ba da su, ba wai iska ba, ba shace faɗa ba.
Wani rabul kafin wannan gwamnati, ko in ce wannan gwamnati ta hau, yana ɗaya daga cikin inda ake zarginta da cewa a kusan abin da ya shafi harkar welfare kusan tana da ƙaranci ne. Har ma mai daraja gwamnati kan faɗi cewa da a ce baiwa mutane kuɗi zai sa Zamfara ta ci gaba, da tuni Zamfara ta sauran jihohin da sun wuce. Yanzu kuma ka dawo ga maganar a ba da kuɗin, ba ka ganin cewa kuna ƙoƙarin ba da kuɗin ne da kuma kwangilolin a bayan shekara 2 da abu kuna yi ne don ɗaya siyasa?
Ba haka ba ne. Mu ai kuɗin da za mu bayar ba wai mun baka ba ne mu ce wani gashi nan mun ma SA duk wata mu baka 70,000, ba haka mun kai ba. Ko da za a baka kuɗin nan sai ka rubuta, a ni ina sana'a kaza, ina sana'a kaza, za a baka domin ka ci gaba ka haɓaka jarinka, ba wai a baka kuɗin ba ne dan kai a maishe ka liability baka san ciwon kanka ba. Ba mu ba wanda bai san ciwon kai ne ba kuɗi. Duk mutumin da ya zo gwamnatin Dauda dan wai a bashi kuɗi bai san ciwon kai ne ba, to ya sani ba za mu bashi kuɗi ba. Amma gwamnatin Dauda ya zamana a ce ka kasa albasa kana da jarin 3,000 ko 10,000, to za a iya ɗauka kamar 150,000 a baka a ce gashi ka je ka kara jari. Na san duk wanda an haka ma haka an taimake shi. So saboda haka ba wai magana cewa a ɗauki kuɗi irin haka kawai wane zo in kira ka in ɗauki kuɗi in baka in lalata ma rayuwa, tunda kana kallon cewa duk wata ina baka kuɗi, to ta yaya zaka nemi sana'a? Amma wannan an ɗauko wannan an bashi sana'an mi kake kaza ni kai, an ɗauki an baka je ka ƙara jari. In ka san ciwon kanka za ka ƙara ma kanka jari, kuma ko da gwamnati za ta ƙarewa kai za ka tabbatar kana da jarin ka hankalinka kwance. Gaskiya magana cewa ɗauki kuɗi a ba mutane, wannan siyasa ce wadda an riga an gama ta kuma ta bar tasiri, ko kuma a to a ɗauki shinkafa da wake da menene a zo a ɗauka a ba mutane. Ka kalli takin da mun ka bayar.
A shekara ta farko da ta biyu, ko in ce da shekara ta farko duk ba ku ba da takin ba.
A'a, mun ba da taki.
Ba taki zan ci ba, ba ku ba da Kayan sallah ba da kayan azumi. Amma kuma to me yasa kuka baya?
Alhamdulillah, wannan ba wai bata abin nan ba ne, irin abin da su suke yi kawai da irin wanda za a cewa jagoran a shiga zaɓe a hwaɗe da ya shigo Zamfara a ce a ku zo ku zo ku anshi tiya shinkawa bibi biyu kaza kaza, an mance da mutanen ku da aka kashewa. Shin wai jagora a shiga zaɓe a hwaɗe, shin ba sanata ba ne? Shin me ya kawo ma Zamfara, me ya kawo Maradun, me ya kai mu Magami? Akwai yanzu jagoran a shiga zaɓe a hwaɗi, akwai Mafara, suna fama da bala'i, kowa ya sani na tsaro. Shin yana da damar yau ya tashi ya ce mazaɓa ta kaza tana neman jami'an tsaro, kuma majalisa dole za ta buga stamp ta ce a taya ɗauki jami'an tsaro a kai mazaɓa kaza? Ka taɓa ganin yayi haka nan? To saboda haka maganganun wai a shahe wai su talaka a gaban su, wallahi ba haka ba ne. Ai yanzu nan su babban abin da barazana su, Dr. Dauda ya zo ya wayan ma da mutane kai, sun fahimci cewa gwamnati ba wai a ɗauki abu a baka ba ne kawai a gwamnati, a yi maka abin da za ka mutu ka ban maɗiyanka ka gansu cewa ayyawa ne zama ne kaza shi ya mana kaza shi alheri. Domin yanzu misali mutanen wanda an ka ba shinkafa watan da ya wuce ya mamance yadda take, amma wanda an ka gyara mu asibitin shan magani zai kalle ta ya ganta ya ce ko da yaron ka zai taso wai gyara mana asibitin an ka cewa ne, wallahi sai ka ji mutum ya ce Allah mai albarka. Amma yanzu duk an mance da waɗannan abubuwa. Zamfara sadda an ka anshi Zamfara, 'yan Zamfara ce, amma yanzu Zamfara ta zama hamshakiyar Zamfara zuwan Dr. Dauda. So saboda haka Dr. Dauda Lawan mun san cewa wallahi a duk abubuwan da yake yi yana aiki da hankali da basira da tunani na cewa ya za a yi Zamfara ta ci gaba.
A honorable, daga ƙarshe menene saƙonka ga al'ummar jihar Zamfara akan wannan gwamnati taku da kuma al'ummarka na Faru Magami?
Eh, alhamdulillah, babban saƙona ga al'umma jihar Zamfara, jihar Zamfara jiha ce wadda tana da ɗimbin tarihi, wanda akwai jihohi da dama waɗanda tare an ka bamu ainihin an ka kirkira mu aka bamu jihohi kamar irin jiha wannan da zan ce
kamar irin Jigawa haka,
Jigawa da sauran dai akwai jihohi da dama dai waɗanda tare an ka bamu, amma dai jihohi ne waɗanda yanzu sun yi mu ci gaba. Dan hilin jirgi ma an kasa yi, ga Zamfara yanzu tana haɓaka. So saboda haka al'ummar jihar Zamfara muna ƙara kira gare ku da ku kalla ku duba masu son ku. Wannan abubuwa da suke faruwa na tsaro, da ikon Allah da izinin Allah zai zo ƙarshe in Allah ya so ya yarda. Mu ci gaba da addu'a, ya Allah duk masu hannu da harkar ga Ubangiji Allah shirye su, in ba za su shiru ba Allah ka hi mu son su, Allah duk matakin da za ka ɗauka ka yi masu, ka yi masu. Kuma ka sani cewa jihar Zamfara mun ba da taki sama da dubbai kaza, wanda tun tarihin Zamfara ba a taɓa ba da taki kyauta ba irin yadda an ka ba da shi. Kuma yanzu tsarin da mai daraja gwamna ya biyo muna godiya gare shi na baiwa kansiloli, domin mi shi kansila talaka ne, shi kuma takin kuma talaka za a ba, to takin ya kai ga talaka, an ba talaka kuma talaka ya ba talaka. To saboda haka tsari ba a taɓa tsari tun da ake Zamfara, tun da gwamna yake gwamna bai taɓa ba da kaya sun ka kai ga talaka ba irin wannan lokacin da mai daraja gwamna ya ba kansiloli. Saboda haka muna godiya ga mai daraja gwamna da wannan dama da ya bamu, kuma Ubangiji Allah ya ba da damuna mai albarka inda suke da matsalolin tsaro, Ubangiji Allah ya yi masu. Allah ga Zamfara nan, Allah kai muna maganin duk wani tashin hankali. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.